رمضان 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 يا رمضان رمضان يا رمضان. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin majalisin watan Ramadan, wanda yake tattaunawa akan batutuwa da suka shafi wannan wata mai albarka. Kwana tashi yau muna yini na 27, wanda 'yan kwanaki kaɗan suka rage mu kammala wannan wata mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara datar da mu da alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka. Yan masu kallo da sauraro, kwanaki kaɗan mu shiga a cikin shagulgulan sallah. A cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma in ce cikin kwanakan sallah, akwai abubuwan da ya kamata a ce mun san su, wanda ya kamata a ce mun yi su a kan sani. Da haka yau da izinin Allah za mu duba maudu'i wanda za mu tattauna a yau shine zakkar fidda kai ko kuma zakkar kono ko zakatul fitr wadda take akan mai azumi. To za mu ji me asalin wannan zakatul fitr, me yasa aka wajabta ta, sannan kuma akan wa take wajabta, sannan kuma a wane lokaci ya kamata a fitar da wannan zakka. Shin za a fitar da ita a cikin ƙasa ne ko ana iya fitar da ita a waje? Idan mahaifina ya fitar min, shin ya ɗauke min ko yana a kaina duk da cewa na balaga? Yawa masu kallo da sauraro, za ku ji wannan bayanai da ma wasu bayanan da za zo a lokacin da muke tattaunawa tare da babban malaminmu Malam Ahmad Musa. Malam, muna marhaban da kai.
Masha Allah, marhaban.
Yau muna ba masu haƙuri, masu kallo haƙuri rashin Malam Sheikh Shu'aib saboda baya jin daɗi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta ba shi lafiya, ya sa kuma kafara ce. Sannan kuma yan masu kallo da sauraro, wannan shiri yana zo mu kai tsaye ne a inda za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kamar kana gaban talabijin ɗinka. Yani ko da ya zamanto baka gida ko kana wurin kasuwa ko kana da yawa abubuwan da ba za ka iya zuwa gida kalla ba ko kuma ba a TV gabanka, za ka iya buɗe shafinmu na Facebook sai ka latsa ina so ko kuma like, sai ka kalli wannan shiri da kuma wasu shirye-shiryen ma na mu mai albarka. Za ka ga inda za ka iya kallon live a Facebook ko kuma a sauran shafukanmu na intanet, kama daga africatv.cd .sd. A nan ma idan ka shiga /AfricaTV3 za ka iya kallon ta kai tsaye. To yan wa masu kallo da sauraro, layin zai kasance a buɗe nan gaba insha Allah saboda tambaya a cikin maudu'in namu da za mu tattauna a yau. Malam, muna jaddada marhaban da kai.
Masha Allah, barakallah.
Malam, yanzu kwanaki sun zo inda za ka ga akan yawan tambayoyi akan abin da suka shafi zakatul fitr. Wani zai yi cewa me ma asalin wannan zaka, me ake nufi da ita? Wani kuma za ka ga ya kai inda yake son ya san hukuncinta, wani lokaci da sauransu. Ta malam, idan muka ce zakatul fitr, me ake nufi da zakatul fitr ko zakar fidda kai ko zakar kono?
Zakar kono. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Amma ba da 'yan uwa, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farkon wannan wata na Ramadanu, kuma gashi an kwana an tashi yanzu muna tattauna kuma al'amarin ƙarshen watan Ramadanu. In ka ji ana maganar zakar fitir ko zakar kono, to ai daɗa Ramadanu ya zo ƙarshe. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, yau 27 ga wata. Zakar kono asalinta ta taso, wato asalinta asalin Ramadanu. Shekara ta uku bayan hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi aka farlanta watan azumin watan Ramadanu.
Kuma bayan kammala Ramadanin harko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta ita wannan zakka ta fidda kai. Zakka irin waccan ta dukiya wadda ake zaka cewa mai wa'incan sharuɗa na cikakken shekara, cikakken mallaka, cikakken nisabi, kuma abin ya zama ya kai wato abin da ake buƙata a zakace din, Allah ya farlanta ta da kanshi. Wannan kuma aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya sunnanta ta. Sunna ce mu'akkada, wato sunna ce mai ƙarfi da ya kamata kowane musulmi lalle ya siffatu da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta ta kuma ya ƙarfafa sunnantuwarta, inda har ya alakanta lalle ita wato wannan zakka ta fitir, wato azumin mutum baya zama cikakken azumi mai cikakkiyar lada da kuma cikakkiyar ɗaukantuwa ga al'amarin da ya aiwatar na azumi har sai ya yi waccan zakka ta da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunanta wannan zakka da hikimar da ke ciki na farantawa talakawa wanda ba su da hali rai a wayuwar garin sallah. Tunda dai
Wannan kenan mala, idan mun duba hikimar da yasa aka wajabta ita salatul Zakatul fitr.
Zakatul fitr. Shine hikimar dama can, wato yalwata ma ɗaiɗaikun al'umma, ɗaiɗaikun gidaddaji, iyalai wanda ba su da hali. Shi yasa ake la'akari ƙwaran gaske da ta ya za a yi zakkan ne ya zama lalle su ma sun tashi da farin rai, sun tashi da walwala, sun tashi da abin da za su ci, sun tashi da wato wani abu wanda yake zai toshe masu wasu kafofi na lalurar rayuwa. Shi ya sanya wato ake so kada a ɗaiɗaita ta, wato a jimlata ta, a miƙa wa mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
Wato misali a ce a gida akwai mutum 10 za a fitarwa, to kada a ce na wancan mutum ɗaya a ba wancan mutum ɗaya, na wancan mutum ɗaya a ba wancan mutum ɗaya. Ya fi kyau a tara na mutum 10 nan gaba ɗaya a bawa wato magidanci ɗaya wanda ya cancanta ya ci wannan zakafin da kai. To sai ka ga abin ya fitar da shi cikin wani ƙangin, ana cikin ƙangin.
To malam, idan muka duba wajibcinta, ita sunna ce ko dole duk wanda ya azumi ko wanda ya balaga dole sai ya yi wannan zakar da kai ɗin?
Wato sunna ce mu'akkada, ai sunna ce wajiba. Wato ma daman mutum na da hali dole ne ya fidda ta. Wanda ba shi da hali, kamar yadda aka san abubuwa da dama rashin hali na sare da su, amma wanda ba shi da hali shi ta sare gare shi. Daga baya ko da ya samu hali, in dai lokacin ta ya wuce shikenan ta saraya. Amma wanda yake da hali ana bin shi bashin ta har illa ma sha Allah sai ya fidda ta. Wal hali kuma in ta tsallake lokacin da aka ambata kuma ya yi wani abin asara ko taɓewa, sannan kuma an bi shi ita. Kuma wato akwai wata alaƙa wadda ta zama an jinkirtar da ita tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala ta wannan watan Ramadanun da ya aiwatar, ta wa'annan ibadojin da aiwatar, har sai ya cika wancan wato alkawari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato sunna ce ta wajibi mu'akkada mai ƙarfin gaske.
To kenan al misali yanzu, tun da wajiba ce akan kowane ne koko akwai mutane na musamman wanda aka wajabta ma ita? Al misali ni wanda bai balaga ba ko wanda ya balaga ko wanda bai balaga ba, shi ma ta yaya takan yi zamanto ta wajaba akan shi?
To ita ƙarfinta ma ya wuce sauran ƙarfi na abubuwa, tunda kaga in aka taho wato ga ƙarfi na abubuwa na wajibai, kaga an ɗauki alƙalami kan yaro sai ya balaga, an ɗauki alƙalami kan mai bacci sai ya farka, an ɗauki alƙalami kan mahaukaci sai ya samu lafiya. To amma a zakafin da kai, wato waɗansu malamai sun ce hatta mahaukaci da bai yi azumi ba yana a gida, wanda ke wajibi ya ciyar da shi sai ya hidda mai zakka hidda kai. Yaro ƙarami wanda aka haifa yau, gobe ya zama wato Ramadani ya ƙare, sai an fidda mashi.
Amma shi ba a karan kanshi take wajibi ba ko?
A wajen wanda yake ciyar da shi take wajibi. Tana wajabtuwa ne akan wato ubangida, ai jagoran gida, ai wanda ke da alhakin ɗaukar wato nauyin 'yan gidan, kama daga ciyarwa, shayarwa, magani da sauran abubuwa. Za a ce wane shine waliyin wane ko wakilin wane. To wannan wakilin ko wannan waliyin shine take wajibi akan shi. Kwarai ka.
To yanzu al misali wani zai iya ganin matashi ne haka ya tashi a gida, Bai aure ba, amma masha Allah yana da hali. To har yanzu shi duk da a gida yake cin abinci, mahaifin zai fitar masa koko a
Akwai al'ada Akwai al'ada ta Bahaushe wanda ake cewa wani ya fita gandu.
shi zai fitar ma kansa? Na'am.
Ba sani ba ko ka san al'adar. A ce an fidda wani gandu, wani yana gandu.
Eh, na san ta. Na san.
To in an fidda mutum gandu,
An ware shi kenan, an ba shi komai nashi.
yawa an ware shi, ya kama sha'anin shi, ya zama mutumin kan shi da gidan shi da komai, to shi kenan wannan kam ta koma akan shi.
Eh.
Amma dama yana ƙarƙashin gudanarwa ta mahaifin shi, zai tafi gonar mahaifin shi, zai ci abinci gidan mahaifin shi, kuma da abubuwa suna nan lazumci akan mahaifi, to yana kan mahaifi. In ka an yi yarjejeniya, ka fita ina fita, mutumin kanka ne, eh mutumin kanka, to shikenan yana nan kan shi.
A wannan lokaci dole sai shi zai yi kenan.
Shi zai yi, ta koma wajibi akan shi.
Na'am.
Amma wanda bai balaga ba, to lazimcin na kan mahaifin shi ko kuma kan waliyin shi ko wakilin shi. Wato ko da kawai an samu shi wakilin nashi ba shi da hali, shi yana da hali, to in ya tashi wato ya zamo zai fitar ne akan wato ɗaukan, wato kama a ce saukewa shi wakilin ko waliyin nashi nauyi ne, amma nauyin yana kan wakilin nashi. Misali mace wacce take mai hali ce, an waye gari mijinta ba shi da hali, to kasancewa mijinta ba shi da hali bai iya fitar da wannan zakka, ita kuma gata da hali, to a haka dai wajabcin na kan mijinta ne ba kanta ba. Haka in ta tashi za ta yi wani abu ne na taimako da tallafi na tayawa mijinta sauke nauyin da ke kan shi.
Yani sai ta ba shi, Allah sai ya sauke wannan nauyi.
Sai ya sauke wannan nauyin, ko kuma ta hada da ita da shi da sauran duwan suka jibince su ta fitan musu tunda tana da iko.
Eh. Na'am.
Amma cewa shi ta dafa ma ba kan wajabcinta ba, ba kan wajabcinta ba.
Ta malam, nan a nan abubuwan da ake magana, wani lokaci za a ga mace mai ciki, shi jaririn wani lokaci ne take wajabta a kan shi, wani lokaci ne kuma tashi ɗin yake zamantowa ba ta kan mahaifi.
To malamai sun tattauna abin nan da yawa. Mace mai ciki, wato an ce idan Allah ta'ala ya sa ta sauka daren Shawwal, wato kamar a ce daren sallah, in ta sauka daren sallah ba a riga an fitar da zakka ba ta 'yan gidan, tunda ana fitarwa da dare, to ta lazimci wannan yaro da aka haifa.
Sallah, daren sallah. Na'am.
In ta sauka safiyar sallah ba a riga aka fitar ba, ta lazimta da shi. In kau har bayan an sauko idi sannan Allah ya sa aka haifi yaron, shikenan zakkan fidda kai ta sare da gare shi, lokaci ya riga ya faute.
Tunda lokaci ya riga ya wuce.
Amma dai in masu fitarwa ne kwana ɗaya kamun sallah, kwana biyu kamun sallah, akwai faɗa ta Shehu Malami Ibn Taymiyya, ana iya fitarwa kwana uku ma kamin sallah. Ma dama ana ganin wanda ake so a taimaka mawa, ila abinda za a taimaka mashi da shi zai yi amfani da shi din ya shirya kamin lokacin. Amma abinda ake buƙata shine hidima, abinda aka bashi zai yi amfani da shi ya zamo hidima ce ta sallah.
Kenan daga yau har zuwa ran safiyan sallah kenan.
Za a iya a faɗa wasu malamai, amma dai abinda yake rajihi shine a bari daren sallah ko safiyar sallah, shine rajihin magana.
Na'am. Tayyib, malam, bari mu shigo akan mu ga akan wa take wajabta. Shin mabukata ne ko a ba ni in baka ake yi?
Wanda suke da alhakin a ba su zakka wancan sun dai ne guda takwas wanda Alkur'ani ya ambata a cikin Suratul Tauba.
Na'am.
Wato cewa su wannan wanda za a ba su zakkan nan sun fin mutane guda takwas, dukkansu in ka kalli al'amarin su mabukata ne. Da irin wannan yanayin buƙatar tasu za a fitar musu, ba a ba mawadaci ko a riƙa ba ni gishiri in baka manda, wancan ya kai ma wancan, wancan ya juya ma wancan. Abu ne wanda yake in ka lura za ka ga wato kankanin abu ne kwaran gaske.
Na'am.
Kusan in ka kalle shi ma zai koma ga mutanen da ke gaskiya suna jigace ne ƙwarai, suna galabaice sosai. Saboda ai ita zakar in kalle ta da kai ai mudu ne. Mudu kuma kaga kusan masha Allah in ba dan dai shi alkhairi baya da kaɗan ba, kaga wani abu ne kankane kenan. Wato galabaitattun mutane sosai suka fi buƙatuwa zuwa ga wannan.
Shi mudu, ai mudu 4 ne ake fitarwa akan mutum ɗaya ko?
Yawa tafi haka, tafi huɗu ko sa'i.
Na'am.
Shi wato sa'i wani
Na mutum. Sa'i shi ne mudu 4 ko?
yawa in ka ɗauki misali shi mudun nabi To in ka ɗauki mudun nabi, kaman mutum matsakaici wanda ba mai girman jiki ba mai ƙaramin jiki ba, ya auna mudu.
Eh. Ni nawa ban san ko zai kai mudu ɗin zai yi.
Yau naka zai yi.
Bai yi ƙarami malam.
Bai yi ƙarami ba. In ka samu mutanen China ko mutanen Indonesia haka ko wato kaga su wannan gaskiya nasu tahin ina ga sai su samu mudun kila zai fi. In aka samu mudun guda huɗu ko hannun haka daidai aka zuba, to zai ba da wato kaman sa'i guda.
Na'am.
Sa'in nan shi ake bayarwa. In ba haka ba kuma ga masu amfani da tiya kamar Najeriya, tiya da Niger, muna sa tiya wani kwano ne na sha.
Eh, tiya. Eh.
Don aka cika tiyar aka shafe, yau in aka cika tiyar aka shafe ta, to wannan yayi sa'i guda.
Kwano ne zuwa sai masu kwanon ruwa wani lokaci.
Sai a ba da shi a matsayin fidda kai.
Na'am. A matsayin na mutum ɗaya kenan.
A matsayin na mutum ɗaya. Kaga in haka ne, wato za a ba da shafaffar tiya ta mutum sau 10 in mutum 10 ne, sau 3 in mutum uku ne, dai gwargwadon yadda mutanen suke.
Na'am. Malam, akwai Malama Humaira Muhammad Sani take tambaya akan cewa idan mahaifinta ya fitar mata, duk da cewa ya fitar mata amma take so ta fitar ma kanta. Shin zai yi ko kuwa wanda mahaifinta ya fitar mata ya wadatar?
Al'amarin zakka tun da abu ne na ihsani na kyauta, abu ne buɗe. Shi yasa ka ko a waccan zakka ta wajibi, wato musulunci bai zargi mutanen da suke kwaɗayin zakka ba. Misali wancan, misali an ce saniya idan ta kai 30 misali za a yi zakka.
Na'am.
Raƙumi misali in yana 5 za a yi zakka. Sai ya zamo sa'i ya fara zagayawa, sai suka ji labari wancan na da raƙumi 3, wannan da raƙumi 2, suka ce kai muna kwaɗayin zakka, zo mu haɗa, in sa'i ya zo sai iske raƙuman mu 5 sai a zakkace mana. Zo mu haɗa, in sa'i ya zo iske abin nan shanun mu 30 sai ya mana zakka. Zo mu haɗa tumakin mu su zama. To idan mutum na da wani kwaɗayi na wani abu na alkhairi zai iya haɗawa. Masu tsoron zakka aka ce ba su yi laifi ba.
Sai su raba.
Dama can garken haɗawa muka yi, in muka raba da ni da kai bai isa zakka ba, in mun haɗa ya isa zakka. Mun ji labarin shekara ta yi sa'i ya fara zagayawa, muka wawware dan kada a yi mana zakka. Shi ma aka ce ba
Duk da ba cikin babin zakka yake da mun ɗan shiga mun ɗan yawata a ciki amma bari.
yau ina so in ɗauki wancan in bada misalin wannan.
Eh.
Ai kaga a cikin zakkan ma waccan mai ƙarfin an yaba masu kwaɗayi na yawaita alkhairin.
Na'am. Eh.
Ita kuma wannan tana da kwaɗayin yawaita alkhairin ne ga dukkan alama. To kaga kenan tunda waccan ta wajibi ce, wannan sunna ce mu'akkada. To ko a cikin wannan din an fitar da zakkar kuma tana sha'awar ta sake yin wani abu na alkhairi, sai ta yi, amma dai da zumma cewa tana son ta yi wani abu na alkhairi ta kyautata.
Na'am.
Kamar wanda dukiyar shi bata isa zakka ba, lokaci ana ta zakka yayi sha'awa, yana son yi wani abu sai yi wani abu na alkhairi cikin dukiyar shi, ya halatta.
Amma ba da sunan zakka ba.
Bar sunan zakka ba, amma dai kuma zakkar ta kwadaitar da shi, ita ya gani ana yi kuma yana sha'awar ya zame cikin mutane masu yin zakkar.
Eh. Sai Allah ya samu sai malam, wani lokaci za ga yanzu irin abubuwan da suke faruwa a duniyar mu ta yau, za ga wani lokaci yaƙe-yaƙe, wani lokaci faɗace-faɗace dai nan da nan. Za ga wanda zai dalilin waɗansu mutane su bar wuraren zamansu inda za a ringa kawo matsaloli na buƙatan mutane. To za ga alal misali a gari kaza za ga akwai zaman lafiya ba matsala irin wannan. Sai a ce to bari waɗanda za a iya cire wannan zakatul fitr ta nan garin alal misali a ɗauka a kai wani garin da yake su can kamar sun fi buƙata, ko dole a sai cikin garin za a raba wannan zakka ne?
To kamar yadda ka faɗa, su abubuwa suna zuwa da yanayin halayyarsu, tunda magana ce ta mabukata. Ma dama akwai mabukata ga wuri, gaskiya bai kamata a ɗauki abin zakka ba a kai shi wani wuri. Kaga kamar zakka irin wacan dai, tunda kullum muna bada misali da ita, kaga ita ba a cira ce ta daga inda aka noma ta, sai ka in babu mabukata a wurin sannan a kai ta wani wuri. To haka kuma ita ma wannan zakka, ma dama akwai mabukata a nan, to kamata ya a ce an raba ta a nan madadin a ɗauke ta a kai ta can. Sai kau inda mabukatan misali na nan suka zamo ba mabukata ba ne ba wanda suke da tsananin buƙata, tunda kamar yadda na gabata farko za ka ga zakafin da kai ba wani abu ne ba wanda ya taka kara ya karya, mutane ne galabaitattu ƙwarai wanda suke kila ka ce musu ma wato kuta yomin ne su. To kaga in misali ga wannan su da dan sauƙi sauƙi, wancan kuma abin ya fi tsanani, aka ga maslaha ta ɗauki abin a kai ga wa'yancan musamman kamar 'yan gudun hijira da sauransu, to shikenan ya kamata. Amma dai wato makwabta da 'yan uwantaka ta jini da kuma wato alaƙa ta gari Ko ta ƙasa, duk suna da wato alhaki a cikin wannan.
Na'am.
Musamman ma kamar ita zakkar, ana son a bayyana ta, ana son a nuna ta, kuma ana son mutum ya samu shaida al'ummar da yake cikin ta cewa yana yin ta. Haka idan mutum ya riƙa ɗauka abin da zai zakace ya fitar ga makoci na kusa, ya je kai nesa, shi wannan bai da shaida cewa mutum, amma ana magana cewa wannan bai zakka ma, bai yin zakka ko zakka fi da kai ba, saboda ba mu gani, mu dai mu ne mabukata da kusa da shi, amma babu ganin abin nan.
Cewa an fitarwa ce bai zakka.
To kaga ba shakka yana da kyau a ce an fara da wanda ke kusa, makoci, makaucin ma dan uwa, in ga makoci dan uwa ya fi makoci ba dan uwa ba, dukkan su mabukata, dukkan su mabukata ya fi.
Eh. To malam, yanzu al misali yanzu da muke da muna da yawa, muna da ƙungiyoyi na aikin alkhairi alal misali wanda suke karɓan taimako su isar da shi ga zuwa ga mabukata.
Eh, haka Allah madaukakin.
Za a iya tattara musu a ba saboda su isar da wannan zakka ɗin?
Yau wannan na danganta shi ni a tawa fahimta da mutane masu lalurori da baƙi, kawai misali masu zuwa aikin hajji.
Mm. Na'am. Na'am.
In ka je aikin hajji akwai bankuna, akwai jam'iyyatul khairiyya wanda zaka je ka same su, ka abin nan, su gaya maka magana kuɗin hadaya da kaza da kaza da komai ka biya.
Hadiya da sauransu. Mm.
To wannan kaga in mutum bako ne ko akwai lalura, amma gaskiya in mutum ba bako ba ne ba, ba kuma akwai lalura ba, to kamata yayi dai wannan makotan nashi dai, wannan yan uwan nashi na kusa da shi, su ya kamata ya ma.
Na'am.
Kuma ya tsallaka ga mabukata anguwarsu, ya ɗauka ya tafi can wata anguwa ya kai wannan ma wata jam'iyya ta sarrafa abin a kai ma waɗansu fukara na wata anguwa ko na wani gari ko waɗansu ƴan uwa da ba ƴan uwan shi ba, to gara nashi ya fi alkhairi.
Gaskiya. To Allah ya samu dace. Akwai tambayar mai aiki a cikin gida. Shin za a yi mata, tana cikin wanda ya kamata a cire mata ko a ba ta cikin gida? Amma kafin ji wannan bayani bari mu ɗan je mu ɗan huta kaɗan sai mu sake dawowa. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je mu ɗan huta kaɗan sai mun dawo.
Shuhuri ya iso, sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.